Kasuwar wayar hannu ta Farm Center da ke Kano ta shiga ruɗani a yau bayan rahotannin da ke cewa wasu da ake zargin 'yan daba ne ɗauke da makamai sun kai hari a kasuwar, inda suka tayar da hankalin 'yan kasuwar da ma masu siyan waya. Shaidun gani da ido sun ce harin ya jefa 'yan kasuwar cikin firgici, inda mutane suka shiga cikin ruɗani da kuma guje-guje domin tsira da rayukansu da kuma dukiyoyinsu, yayin da aka samu tsaiko a harkar kasuwanci a daidai lokacin. A ɓangare guda kuwa, wasu rahotanni da ba a tabbatar da su ba sun alaƙanta maharan da wani taron 'yan siyasa da aka gudanar a hotel ɗin Bristol Palace, wanda aka ce Honorable Abdulkarim AA Zaura ne ya jagoranta a yau Litinin. Sai dai har yanzu babu wata hukuma ko jami'an tsaro da suka tabbatar da wannan zargi, kuma ana ci gaba da bincike domin tabbatar da haƙiƙanin lamarin. Wata ƙungiyar matasa daga ƙaramar hukumar Rogo a nan jihar Kano waɗanda suke zaune a Katsina, wato a jihar Kaduna, ta roƙi Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya gaggauta shiga tsakani wajen gyaran muhimman hanyoyi da suka haɗa da Rogo, Gwangwan, Ruwan Bago da Sundu. Sun ce gyaran hanyoyin zai taimaka wajen sauƙaƙa sufuri da kuma ƙara haɓakar tattalin arziki da harkar noma a yankin. Haka kuma sun buƙaci gyaran wata gada da ta lalace a damunar bara wacce take kawo cikas ga jigilar amfanin gona. Ƙungiyar ta kuma yaba wa ayyukan titina da gwamnatin Kano ke yi a wasu yankuna tare da jajintawa gwamna, wato jinjinawa Gwamna Abba Kabir Yusuf kan ci gaba da ayyukan raya ƙasa a fannoni kamar ilimi, lafiya da tsaro. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da cafke wasu mutane huɗu da ake zargin 'yan bindiga ne a wani sumame da aka gudanar a jihar. A cewar rundunar, an kama waɗanda ake zargi ne bisa halin, wato bisa sahihan bayanai na sirri, wanda kuma aka kwato bindiga ƙirar AK-47 tare da harsasai. Hukumomin 'yan sandan sun bayyana cewa wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin da ake yi na murƙushe ƙungiyoyin 'yan ta'adda da masu aikata muggan laifuka a jihar. Rundunar ta ƙara da cewa ana ci gaba da gudanar da bincike domin sauran waɗanda, wato domin lalubo sauran waɗanda suke da alaƙa da lamarin. An kuma shawarci al'umma da su kwantar da hankulansu tare da ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar ba su bayanai na sirri domin daƙile harkokin matsalar tsaro a jihar. Rahotanni daga ƙasar Mali sun nuna cewa wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga masu adawa da gwamnati, ciki har da 'yan tawayen Tigray da wasu ƙungiyoyin masu kishin addini, sun fara haɗa kai domin ƙara matsin lamba kan gwamnatin mulkin soja. Wannan sabon haɗin kai na wato haɗin gwiwa na nuna sauyin salo na rikicin da ke ci gaba a arewacin Mali, inda aka fara ganin haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin da a baya ba sa ga maciji. Masana harkokin tsaro na ganin cewa wannan na iya ƙara tsananta rikici a ƙasar tare da barazana ga ikon gwamnati da wasu muhimman yankuna, musamman ma idan haɗin gwiwar ya ɗore. A gefe guda kuwa, gwamnatin Mali na fuskantar ƙalubale mai girma a wajen kare yankuna da dawo da zaman lafiya, yayin da ake fargabar cewa rikicin na iya bazuwa zuwa wasu sassa a ƙasar. A yanzu al'umma da masu sa ido na ƙasa da ƙasa na jiran yadda gwamnati da sauran sojoji za su mayar da martani da kuma ko za a samu ƙarin tattaunawa. Duka duka iyakacin labaran kenan. A madadin tashar Kano Live 24, Khalid Yusuf Idris nake cewa mu kwana lafiya. Jama'a bisalam.